Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji na hannun daman Kwankwaso Honorable Abdulmumin Kofa ya gana da Tinubu a sirrance. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da Honorable Abdulmumin Jibrin, ɗaya daga cikin abokan siyasa na jagoran NNPP na ƙasa Senator Rabi'u Musa Kwankwaso. Honorable Abdulmumin, wadda ke wakiltar mazaɓar Kiru Bebeji a majalisar wakilai ta tarayya daga jihar Kano, ya ziyarci Tinubu a fadar shugaban kasa da ke Abuja. Dan majalisar tarayya na ɗaya daga cikin masu biyayya ga tsohon gwamnan jihar Kano Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Abdulmumin Kofa ya amsa tambayoyi manema labarai jim kaɗan bayan ganawar sirri da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Da aka tambaye shi ko yana shirin komawa APC, dan majalisar ya bayar da amsa a nace yana mai cewa ba abin da ba zai iya faru ba.
Of course, the villa is the residence of the president of the Federal Republic. And of course, he's our president, and everybody knows my relationship with Mr. President, and of course, the long-term friendship that the president has also enjoyed with the national leader of NNPP, Rabiu Musa Kwankwaso. So I do not think it's anything surprising to see me walking here to see the president, to greet him, check on him, and also discuss some national issues that I believe is in interest of the people of this country.
So it is true you are decamping to APC?
I do not think it is time for that conversation, but everything it's open and everything it's a possibility. The most important thing is stability of the country, is unity of the
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.